Da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Duniyar Matasa wanda ni Rama Baba Ahmad nake kawo muku. Shiri ne da kan bincika rayuwar matasa tare da sauraron su da fahimtar tunaninsu. Tambayar tamu a yau shine, shin me kake ganin yake kashe wa mace matashiya gobenta? Surutun mutane ne ko kuwa tsoron bayyana ra'ayinta ne? Kowanne daga cikin wannan biyun ya kamata mu duba kuma mu nemo masa mafita. Domin mace matashiya tana da damar ta rayu da cikakken burinta ba tare da tsoro ko fargaba ba. Akwai mata matasa da ke da burin zama shugabanni, 'yan kasuwa ko ƙwararru a fannoni da dama. Amma me yasa suke tsayawa tun kafin su fara? Shin maganganun mutane ne ke kashe musu ƙwarin gwiwa ko kuwa tsoron da ke cikin zuciya ne ke hana su fitowa su bayyana ra'ayinsu? Idan muka fara da surutun mutane, za ku ji suna cewa ai mace ce ba za ta iya ba, ko kuma ai hakan bai dace da mace ba. Wannan surutun idan mace ba ta da ƙarfin zuciya yana iya karya mata gwiwa, ya kashe mata gobenta. Idan muka juya ɓangare na biyu, tsoron bayyana ra'ayi, wannan ma babbar matsala ce. Wata macen na iya samun damar yin magana a taro, amma tsoro sai ya rufe mata bakinta, tana ji a ranta ko ta yi magana mutane dariya za su yi mata. A ƙarshe sai ta zauna ta yi shiru tana ɓoye abin da zai iya canza rayuwarta ya kuma ɗaga darajarta. To idan muka yi nazari sosai, wanne ne ya fi haɗari? Shin surutun mutane ne ko kuwa tsoron da ke cikin zuciyar mace matashiya ne? Me yasa ko da yaushe mu mata tunaninmu shi ne me za su ce a kaina? Ba mu damu mu da kanmu mu gamsu da abin da muke yi ba. Shin kin taɓa tsayawa ki tambayi kanki abin da mutanen nan suke gaya a kaina gaskiya ne ko kuwa son zuciyarsu ne kawai suke nunawa? A yau budurwa tana rayuwa da tunani da ra'ayoyin da ba nata ba. Wannan shiri ya zo ne domin ki, don na faɗa miki ki farka daga baccin da kike yi. Rayuwa ta koya mana cewa mace za ta yi shiru, ta jira wani ya kawo mata farin ciki, ta jira wani ya amince da ita kafin ita ta amince da kanta. Amma yau bari mu canza wannan labari. Ki rufe idonki na ɗan lokaci ki saurari bugun zuciyarki. Wannan ita ce gaskiyar muryar da take gaya miki cewa kina da ƙarfi ko da kuwa duniya ta manta da ke. Zama a gefe fa ba naki ba ne, tashi ki gina zuciyarki da ƙarfinki. Duk da na san ba kowa zai fahimce ki ba, amma haka ba shi ke nufin ƙarshen ki ba. Kowa yana da ciwo, amma ita nasara tana hannun mai jajircewa ne. Idan mutane ba sa sauraron muryarki, ki saurari abinki. Idan mutane sun raina ƙoƙarinki, ki tuna Allah yana tare da ke. Idan kin faɗi, ki tashi. Idan kin kwanta, ki farka. Idan kin yi kuka, ki share hawayenki. Idan kin rasa, ki sake nema. Gajiya ba gazawa ba ne, kuka ba rauni ba ne, zuciyar da ta karye za ta iya farfaɗowa. Ke fa mai daraja ce, kasancewarki mace ba laifi ba ne. Ba sai kin jira wani ya bayyana miki ƙimarki ba, ki bayyana wa kanki. Kada ki yarda surutun mutane ya kashe miki mafarkinki. Rayuwarki kamar labari ne, idan kin gaji ki huta, amma kada ki daina. Kada ki jira wanda ya tafi, kada kuma ki tsaya jiran wanda bai san darajarki ba. Ki mayar da hankalinki kan wanda zai gina ki ya taya ki gina mafarkinki. Wannan kenan a yau a cikin shirin Duniyar Matasa. Ina fatan wannan shiri ya taɓa zuciyanki, ya kuma ƙarfafa ki, ya kuma tunasar da ke cewa ke mace ce mai daraja. Idan kika tashi kika gina kanki, duniya tana buƙatar ki. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu akan tashar mu ta Bakandamiya TV tare da ni Rama Baba Ahmad. Za kuma ku iya kallon mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya ta bkmhausa.com.